A ranar Laraba 30 ga watan Oktoba 2019, Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta na shugaban ƙasa ta shigar. Jam'iyyar PDP da ɗan takararta na shugaban ƙasa Atiku Abubakar sun shigar ƙarar ne don ƙalubalantar nasarar Shugaba Muhammadu Buhari. Abin kamar ƙyafta ido, Kotun Ƙoli a ranar Laraba ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta Atiku Abubakar suka yi. Ƙarar na ƙalubalantar nasarar Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Babu tantama, ƙungiyar alƙalai bakwai da suka saurari shari'ar sun bayyana cewa babu amfanin ɗaukaka ƙara. Abin ya faru a lokacin da bai kai sa'a ɗaya ba, inda alƙalan suka kori ƙarar tare da bayyana cewa za su sanar dalilin yin haka a ranar da za su sanar ba da daɗewa ba. Hukuncin ya datse duk wani fannin shari'a da ke tsakanin Atiku da Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ko shin me ya sa Atiku Abubakar ke son yin shugaban ƙasa?
Ba ni da wani burin a cikin siyasa ko kuma harkar siyasa kan ban dangaɗan talaka kamana, shi ma ya zama wani abu, ya samu makaranta, ya samu aikin yi, kuma ya yi abin da ya ga dama. In kasuwanci zai yi, in aiki zai yi, ya yi shi ma duk abin da Allah ya kaddara zai zama, ya zama. Ba wani da wani buri in ya wuce wannan, domin duk wani abin da nake buƙata Allah ya yi mini.